San kuma duk wanda ya sani yana tare da shi, wanda dai bai riƙe da mukamin jam'iyya, ya bar PDP ya tafi APC, har da waɗanda suka yi mashi kwamishina da sauran mukamai, kowa ya san wannan. So magana ma a ce wai sun yi anti-party, ai buɗaɗɗen magana ce, ba wani bakon abu ba ne ba. Illa iyaka, kamar yadda shugaban jam'iyya ya ce, idan za a ɗauki mataki ana bin doka. Jam'iyyar PDP kan doka aka yi ta, duka jagoranci da komai kan doka yake. Saboda haka za a bi doka a ga menene ya kamata a yi. Amma da ina tabbatar muku, mutane da yawa sun yi tir, sun yi Allah wadai da abin da suka yi, musamman da shi tsohon gwamna, wanda jam'iyyar PDP ɗin nan, kamar yadda na faɗi ran nan, sanda ya shigo shi da mukami ya shigo cikinta. Waɗanda suka yi fafutuka kafa PDP tun ke satefo, ga shi Sanata Tsauri nan, gani a lokacin nan bai nan ma, ba a ma san shi ba. Har aka yi zaɓen 1999 bai cikin hidima, ba a san shi ba. Sanda ya shigo PDP da mukami na kwamishina ya shigo. Saboda kaga in wahala ce, shi bai ma PDP wahala ba, ita ta mashi. Aka ba shi mukami na kwamishina, ya gama shekara 4, ana nan ya tafi kuma har ya shugaban jam'iyya, mataimakin shugaban jam'iyya na ƙasa baki ɗaya ta hanyar PDP. Allah cikin ikon shi ya kawo shi, aka zaɓe shi ya takarar gwamna a ƙarshen jam'iyyar PDP, ya shekara 8. To, ashe in akwai mutum ɗaya wanda ya kamata ya zama shi ne zai tsaya tsakani da Allah ya riƙe PDP, ya tabbatar PDP ta nasara, ai shi ne. Kuma a yanzu ina so ku in kun gan shi ku tambaye shi, shin me PDP ta mashi, me aka yi mashi? Na faɗi ran nan a Companion, ko lokacin da za a zo hidiman nan duk da muka shiga, mu da muka shiga, in an ce dan ni ne, ni zuwa aka roƙe ni shiga PDP da shi da ɗan shugaban jam'iyya, kamar da sauran jam'iyyu suka zo. Da ƙarshe muka yi da za mu yi PDP, muka zauna muka sharuɗa kamar da shari'ar musulunci ta tanada. Kuma Majigiri shi ya shugabanci wannan kwamitin da ya wannan sharaɗin, a gidan shi aka yi mitin ɗin nan, ya sa hannu aka yi kwami, kuma da bakin shi ya gama ni duk matakin da ka ɗauka ne ya gama tsohon gwamna. Kuma aka gama wannan, aka zo ana magana za a zo rally na shugaban ƙasa. Ni na je har Kadu, har Abuja, duk da kuna sani a nan da daman ku da suka daina Katsina, kun san sai da ya kai ni kotu, muka shekara 6 muna shari'a kala biyu, da criminal charges wanda yake so a kulle ni, da civil wanda yake neman biliyan 1 a hannuna. Simply dan na je Dutse wajen by election na faɗi ra'ayina akan yadda ake sarrafa kuɗin Katsina. Hakan shi ne muka shekara 6. Amma wannan bai hana da na shigo PDP ba, na je na same shi muka zauna da ni da shi da Sanata Babba Kaita da Majigiri. Na nuna mashi muhimmancin ya zo a yi tafiyan nan. Ko ba komi 2019 ya goyi bayan Yakubu Lado. To yanzu menene matsalar da Yakubu Lado ci primaries? In kuma shigowar Mustapha Inuwa ne, me matsalar Mustapha Inuwa? Na gaya mashi ka zo a yi tafiyan nan, dukkan haɗin da kake so a baka, kai ne leader, ba wanda ke shakkun wannan. Tunda kai ne kai gwamna shekara 8, babu wani highest political office holder a kanka. Amma in an bi ka'ida ma a lokacin sanata, tun da PDP tana da sanata, shi ya kamata zama shugaba. Amma sai aka bar mai shugabancin yana yi. Na je ofishin shi, awon mu ɗaya da wani abu. Na ce da Allah ka zo taron nan na Atiku. To Allah da yake shi ba a zalimin sarki ba ne ba. Mu da kyakkyawan niyya muka yi, sai ya zaton ba mu iya tara mutane in bai zo ba. Sai ya ƙi zuwa. Kuma Allah ce iko shi muka tara mutane da har yanzu a tarihin campaign ɗin da aka yi na 2023 na PDP, bayan da aka tara mutanen Katsina, ba shi ma ba muƙarraban shi. Ba Allah ba ne ba? Kuma a lokacin na ce mishi in ma aka zo, ka zo a matsayinka kawai a je taron da kai, kuma in aka fara yaƙi neman zaɓe ka je one or two places, in za a yi na Dutsin-Ma ka je ka zaɓe ka je, shikenan ka taimu abin mana aiki mu je mu yi. Inda a ce ya zo taron Atiku, ba wanda zai kalli taron ya ce ai mu muka tara, credit ɗin shi za a ba.
Da mutanen Abuja da sauran jama'a. Kuma ya ringa fankama ya ce ai sai da muka roƙe shi ya zo, inda bai zo da ba ya taron ba. Allah ya hana shi zo kuma ka tara wanda babu kamar shi. Aka zo zaɓen Atiku, bai ba da tun da aka hidimar nan bai shigo ciki ba. Lokacin da yana gwamna 2015 da aka yi zaɓe Jonathan, ƙuri'a nawa ba Jonathan? Less than 10%. Mu muka zaɓe ko APC. Nawa Jonathan ya samu nan garin? Shi ne gwamna lokacin, kan kujera yake. An samu ɗan majalisa ko ɗaya? Ba samu ba. Aka zo 2019 sanda Atiku ya takara, ya samu 25% a nan garin? Bai samu ba. An samu majalisa ko ɗaya? Ba samu. Lokacin shi ke jagoranci tafiya PDP. To a yanzu babu shi, Atiku ya samu highest vote. Sannan ko mun samu 'yan majalisar tarayya guda tara, banda murɗe da aka yi, babu shi, babu mutanen nashi. Guda shida. Ba Allah ba ne? To mu mun kasa gane wannan al'amari. Kuma ni kamar yadda ce a ran nan, magana ce ta an ce an yafe mashi kuɗaɗen da ake zargin shi ya ɗauka, ba shi ne ba? Shi ya ci riba harkar ai. Ku gane fa, ana zargin shi da ɗaukar 11 billion naira na S-Power, 7.6 billion naira na Algon. Sannan lauyoyin da aka ɗauka shekarun da aka yi a wannan shari'a an kashe mu 2.8 billion naira. Ku haɗa kuɗin nawa kenan? Over 20 billion. Aka ce kawai don ya zo goyi bayan APC an yafe. Kuma da aka zo a duba gani in bondan murɗe ko wannan zaɓen da aka yi, ƙuri'un da PDP ta samu a rumfar da ya jefa ƙuri'a 159, APC ta samu 101 a rumfar shi Dutsin-Ma. A wancan zaɓen PDP ta samu 84, ya samu 76, 76. To menene? Kuma ku gane inda za ku gane abun akwai lauje cikin naɗi ake ce ko menene. Duk wani wanda ke tare shi wanda ke mukamin jam'iyya bai faɗi cewa ya bata ba. Kun ga ba su yarda da wacce ta wa ita ma. So suke a kai ƙarshe su koma ma jam'iyyarsu. Shi ma bai taɓa cewa ya bar PDP ba. Amma duk waɗanda tara ce sun bar PDP, mutane waɗanda suke dama irin abin nan ne. Ba wani mai mukami. Saboda ka wannan abu da ya faru bai taimaki jam'iyyar ba, kuma bai nuna jam'iyyar nan ta taimake shi ba, taimaki duka abin da ke mashi a matsayin shi na mutum. Very good. Wannan abu kai, wato ban ma san magana ko sanda aka mun magana a compliance ba dan ina san magana dan maga ban magana ba a nan ciki. Yana da gwamnati shekara 8 muka buga da shi muna shari'a. Duk irin abin da za a yi bincika ya samu laifin da ne bai samu ba. Da ƙarshe sai aka ɗauko takardun gidana wai a duba ga ko plot ɗin na same shi illegally. Da aka gane cewa saya ma ne kuma na bi duk ka'idar da ake bi, sai aka je ban biyan ground rate, a ce mani in biya. Duka 20,000 ce aka je aka biya. So ku gane yadda abun suke da wani abu ka kasa gane mai mutum. Kuma sannan shi ya sani, Allah ya sani. Duk wa'anda muke tare da su sun sani rawar da na taka aka yi zama ɗan takarar gwamna kuma da aka yi a lokacin ne coordinator zaɓen 2007 ko Umar yana ce yana Allah cikin shi yana neman ta shugaban ƙasa da ni Audu Aminci aka bari na ni ne duk abin da aka yi na magana a ce ya tabbata ya ci zaɓe. So wannan ba wani abu ne wanda zai da mutum in dai kai dan Allah to ka bar mu Allah. Shi yasa duk abin da muka yi da mutane bai damu mu, dan mun san cewa duk yanda za a ba su iya kallon idanu ce ban ba su ba mu bin su bashin abin arziki. Kowane ne ma kuwa ban cire mu kowa hula ba wallahi. Tun daga kan har waɗanda suke kai yanzu. To za a zo a ce na ana dan mun ce za mu je mu tsare kanmu mutunci, mun bar APC zai mu je mu tsare kanmu mutunci ba da yawan duniya kawun ba. Inda abu muke suna ke sai mu zana APC sun san alƙawarin da aka yi mana. Amma duk abin da ba mutunci ba ganin mu cikin shi. To da ma ƙyale mana. Mu mun ce za mu je mu tsare kan mutunci. Wanda ya gani yana so ana zage shi, ana tsina shi, ana wulaƙanta shi, yana so ya je ya yi. Mu kuma ka ƙyale mu tafi. Kai ke san abin duniya ka je ka nema in za ka samu. Yes. So wannan shine magana, amma jam'iyya ita ke da haƙƙin wannan. Ni dalili ne sa kawai ne wani ba dan a fahimci shimfiɗar yadda al'amarin yake. Ban da hannu akan magana ko suna PDP ko ba su PDP ko ne, ni ba jam'iyya ba ce ba. Daga yau aiki na ma director general ya ƙare, tunda ai an gama zaɓe ko dama zaɓe muka ce mu zo mu.
To ina nan kai a Mustapha Inuwa, ɗan jam'iyyar PDP daga ƙaramar hukumar mulkin Ɗan Musa. Assalamu alaikum.